Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a wannan darasin namu na yau. To a yau insha Allahu za mu yi muku bayani ne akan yadda za ka dawo da dukkanin hoton da ka goge shi a cikin wayarka, ko kuma wani ya goge ma hoto kake so ka dawo da shi. Kamar yadda muka sani, wasu suna yin amfani da Google Drive don su dawo da hoton da aka goge. To amma shi Google Drive dole sai ka ɗora shi, ko kuma in ce sai ka yi backup nashi, ko kuma sai ka ɗora shi a cikin Google Drive naka, sannan za ka iya dawo da shi. To amma a yau za mu yi muku amfani ne da wani babban application wanda zai iya baka dama ka dawo da dukkanin hoton da ka goge shi a wayarka, kuma baya buƙatar sai ka yi wani saite-saite masu wahala. Kawai za ka yi downloading ɗinsa ne direct ka fara amfani da shi, baya buƙatar sai ka masa wani saiti ko sai ka ɗora Gmail ɗinka, gaba ɗaya baya buƙata. Sannan wani abu da zai babban burge ku a cikin wannan application ɗin, baya buƙatar ka yi amfani da data. Kaɗai abin da yake buƙata ka yi downloading, kuma idan ka yi downloading bai da nauyi, application ɗin baya ɗaukar MB da yawa. Don ganin yadda ake amfani da shi, ku biyo mu daga farkon bidiyon zuwa ƙarshe. Amma kafin nan, da Allah muna neman taimakon ku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Yawwa, to ƴan uwa, abin da za ku fara yi shine za ku fara zuwa ku nemo wannan application ɗin. To amma ni ina da shi, don haka zan je direct yadda ake amfani da shi. Kuma kada ku damu, zan bar muku link na wannan application ɗin a cikin description na wannan bidiyon. Na gani yadda ake yi, gashi nan wannan application ɗin mai suna Disk Digger. Zan rubuta muku sunan shi ta yadda za ku gani, ku yi ƙoƙari ku yi downloading ɗinsa daga cikin Play Store. Yawwa. To kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuska ta farko ta wannan application ɗin. Gashi nan za ka ga ya rubuto ma rubutu kamar haka, sai ka ɗauki wannan da aka sa "Start Basic Photo Scanning", gashi nan na farkon nan, sai ka danna shi kamar haka. In kuka kula, gashi nan za ka ga yana scanning. Gashi nan, gashi nan yana tafiya. Kun gani, gashi nan yana ta scanning ɗin file, gashi nan. Yawwa. Yawwa, gashi nan dai yana ta yi. Yawwa. To kamar yadda kuke gani, bayan wannan application ɗin ya yi scanning, za ga ya nuno ma hotuna, ga su nan da yawa da yawa. Ga su nan, idan ku yi ƙasa za ku ga da wasu hoton da suke a wayarka, wasu kuma an riga an goge su a cikin wayarka, duka zai dawo ma da su. To amma mu a nan za mu ɗauki guda ɗaya mu dawo da shi, kuma mu je mu duba cikin wayarmu mu gani shin ya dawo ko kuma bai dawo ba. Don haka bari mu zaɓi guda ɗaya wanda muka tabbatar babu shi a cikin wuta. To bari in duba kamar haka. To ga wani hoton nan wanda kuke ganin hoton Mubarak, wanda aka san shi sananne ne a cikin Mubaraki TV. Za mu yi ƙoƙari mu ga mun dawo da hoton shi, don haka sai ka danna nan, gashi nan. Za ku ga na danna akan hotonsa. To sai ka zo ka danna nan inda aka danna alamar download, gashi nan recovery, sai ka danna ta kamar haka. Yawwa, to gashi nan ya nuno mana zaɓuka guda uku kamar haka. Nan na farko, idan kana so ka ɗora shi a cikin email ɗinka duk lokacin da kake buƙata ka yi downloading ɗinsa. Na biyu kuma ka yi saving ɗinsa a cikin wayarka. To amma ni zan yi amfani da na biyun ne don ba sai na ɗora shi a cikin Google Drive ba, kawai in nuna muku yadda ake dawo da shi. Sai ka danna shi kamar haka. Yawwa. Bayan ka danna shi, zai nuno ma ka zaɓi folder da kake so ka yi saving ɗinsa. Da haka yanzu bari in shiga cikin wannan folder, ga ta nan, in ku kula an rubuta DCIM, ga ta nan kamar haka. To yanzu na shiga cikin DCIM. To yanzu a cikin DCIM bari in zaɓi folder, bari in zaɓi camera, sai in shiga kamar haka. To sai ka danna OK, gashi nan. Yawwa. Idan kuka kula, gashi nan ya ce ya yi recovering ɗin one file. To sai mu danna nan "No thanks", saboda ba ma so ya kai mu can Play Store ne inda zai bamu wani abu daban. Sai ka danna "No thanks". Yawwa. Yanzu sai mu je mu duba cikin file namu yadda za mu ganin wannan hoton da muka yi recovering ɗin shi ko ba za mu gan shi ba. Da haka sai mu fita daga gaba ɗaya daga ciki. Sai mu je mu duba cikin wayarmu. Gashi nan, sai in shiga cikin file, gashi kamar haka.
To bayan ya buɗe mana, idan ba ku manta ba, mun saka shi a cikin DCIM a internal storage. Bayan DCIM kuma muka zaɓi kyamara. Da haka sai mu danna nan internal storage kamar haka. To bayan abin nan internal storage na ya buɗe mana kamar haka, sai ka zo ka zaɓi a DCIM. Daga nan kuma ka je ka shiga cikin kyamara. A nan ne za mu iya ganin hoton mu ya dawo ko kuma bai dawo ba. Yawwa, bari ya gama searching ya buɗe mu gani. Yawwa, to in ba ku manta ba, mun zaɓi DCIM ne, gashi kamar haka. Yawwa, sai muka zaɓi kyamara, gashi kamar haka. Yawwa, sai kai ƙasa. Sai mu duba a nan, za mu iya ganin shi idan har ya yi recovering ɗin. Yawwa. ‘Yan uwa, to idan ba ku manta ba, wannan hoton ne muka yi recovering ɗinsa, muka dawo da shi. Gashi nan babu shi a cikin wayarmu, amma kuma mun dawo da shi. Da haka idan hoto ɗaya kake so ka dawo da shi, ko kuma hotuna da yawa, ko kuma dai duk abin da kake buƙata a hoto ka dawo da shi, za ka iya dawo da shi. Da haka gashi a gaban ku kun ga mun yi, gashi ya dawo. To bayan nan shi kenan, yanzu in kana so ka ƙara ɗauko wani hoton, sai ka zo ka ƙara shiga cikin wannan application ɗin. Da haka da ƙarshe, idan har bidiyon ya burge ku, da Allah kada ku manta ku yi like, ku yi sharing ga 'yan uwa don su ƙaru, ya isa ga waɗanda bai isar musu ba. Na gode.